Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ƙaddarar Rayuwa Ce. So sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan shahararren littafi na Ƙaddarar Rayuwa Ce ya kunsa. Ƙaddarar Rayuwa Ce, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atu, Rabi'atu, Rabi'atu. Ta fito da gudu daga ɗakinta ta tsugunna ta ce, "Gani yaya." Wacce aka kira da yaya ta ce, "Wato ke ‘yar iska ko? Ina miki magana kin shige ɗaki ke da munafukar uwarki ko? To bari ki ji ni da kyau, wallahi tallahi duk ranar da na sake yi miki magana kina ji na kika yi min shiru, ni da ke ne banza kawai." Duk zagin da take yi mata babu wanda ya yi mata zafi, saboda daman ta saba da duk irin zagin rashin cin mutunci irin na yaya. Idan ta tashi har kakarta da take kabari sai ta zage ta.
Ga wanke-wanke can an tara, saura ki yin shi yadda ya kamata, kin ji shegiya mai halin munafunci. Mama kuwa tana ɗaki tana jin ta bata ce ƙala ba. Idan da sabo ta saba wulakancin irin na yaya. Rabi'atu tana cikin wanke-wankenta yaya Hadiza ta shigo, yayan Rabi'atu ce. Watan ta biyu da aure, mamansa ɗaya da Rabi'atu. Rabi'atu ta taso da gudu kamar za ta faɗi ta runguma yayar ta ta ce, "Kai anta Hadiza, irin wannan kyau da kika yi gaskiya gidan yaya musu ba ya karɓe ki sosai." Ita ma Hadiza ta ce, "Kai sista, a hakan ma jibi duk yanda na rame. Rashin lafiya ta saka ni a gaba." Rabi'a ta ce, "Ayya sannu antina, Allah ya baki lafiya." Suka shiga ɗaki, mama ta ce, "A'a, Hadiza ce a gidan namu. Ya mai gidan da surukan naki?" Hadiza ta ce, "Lafiya lau, duk suna lafiya, suna gaishe ku." Nan fa aka shiga hira tsakanin yan uwa, don tunda ta yi aure sau ɗaya na je gidanta, don ya aiki kishiyar mama na cewa ta yi babu inda zan ƙara zuwa. Duk wani munafunci Hadiza ce ke koya min. Da yake ita anta Hadiza a wajen yayar babanmu ta taso tun yarintarta, kuma san ba sa shiri da yaya kishiyar mama na ko kaɗan. ‘Ya'yan yaya 10 ne, kuma a goman nan guda ɗaya ce mace, sauran duk maza ne. Shi kuma a cikin aƙidar babanmu bai son ‘ya'ya mata, shi yasa ma ba wata kulawa yake bamu ba. Tun daga sanda mahaifarmu ta haifa anta Hadiza yake fatan a ce mamanmu ta sake haihuwar ‘ya'ya maza. Sai gashi bayan shekara 5 da haihuwar anta Hadiza aka haife ni, nan fa babana ya tsani mahaifiyata. Baya ga irin san da yake wa mahaifiyata, amma bai saka ya haƙura ba. Dan kafin ya auri mamanmu an sha tabu sosai, dan ita mama na yar mai kuɗi ce sosai. Sanadiyar auren babanmu da ta yi ta rabu da kowa nata saboda irin san da suke wa junansu.
Dan yaya kishiyar mamana babu irin asirin da bata yi ba saboda ta raba babana da mamana, amma dole ta haƙura. Ci gaban labari. Yaya ta fito tsakar gida ta ga gaba ɗaya bai fi kwanuka 2 aka wanke ba, ta yi kwafa ta zabga min kira, ni kuma a lokacin mun yi nisa wajen hira ta da antina. Na amsa daga gani nan yaya. Anta Hadiza ta leko ta ce, "Yaya sannu da gida, ya zafi?" Ta ce, "Au, ashe munafukai ne suka zo gidan namu yau." Anta Hadiza ko daman ba wani shiri suke yi ba, ta ce, "Rabi'atu, wuce mu yi tare wanke wanken." Ta bar yaya na maganganun ta. Hadiza ko a zuciyarta ta ce, "Kanki ake ji." Wani kyakkyawan saurayi na hango wanda da na gan shi sai da wani tsorata saboda tsabagen kaduwa. Saurayi ne mai kyau da zati, ya haɗa duk abin da yake so. Gashin kanshi a kwance lulluɓ, ga sifar shi irin ta 'yan restaurant ɗin nan, kai sai wanda ya gan shi. Hafiz yana riƙe da wayar shi ya ce, "Mam, ga annan mun taho, ina airport yanzu." Hajiya ta ce, "Kai gaskiya fa na yi murna sosai, me kake son in yi maka?" Hafiz ya ce, "Mam, ni ko me kika yi min ai mai kyawu ne kuma mai daɗi." Mam ta ji daɗin faɗin hakan ta ce, "To na gode babana." Hajiya Maryam shiri take yi na tarar ɗan nata sosai. Masu aikin gidan kowa da nashi aikin. Sai yamma Hafiz ya iso gidansu, tun daga bakin gate ɗin gidan ya iske gidan ya sha decoration na bugawa a jarida. Yi murmushi da yake ƙara mishi kyau sosai. Har zuciyar shi yana matuƙar son mahaifiyar shi, dan ta cika a kira ta da uwa. Momi kuwa tana hango ɗan nata ta yi sauri zuwa wajen shi, bakinta har kunne don murnar ganin ɗan nata. Yaro ne mai hankali da natsuwa, babu ruwan shi. Cike da farin ciki ya rungume ta. Yana gaishe ta tana amsawa cike da son ɗan nata. Suna shiga falon gidan Hafiz ya ce, "Kai momi, gaskiya decoration ɗin nan fa yayi kyau. Duk saboda ni kika yi wannan mom?" Ta ce, "My son, saboda kai kadai duk duniya ba da wani ɗa sama da kai." Hafiz ya saurin juyawa ya ce, "Momi, ni kadai fa kika ce, Sirat ɗin fa shi ba ɗanki ba ne." Momi bai kai mata dan Sirat ya zama lalatacce ki ce ba ki son shi ba. Yin hakan zai ƙara jefa shi cikin matsala. Ke dai kawai momi ki ci gaba da yi wa ɗanki addu'a. Insha Allah zai gyaru. Kin ji momi? Hafiz ya koma abin tausayi. Momi ta share hawayen da ya zamar mata aiki kullum.
Sai dai in bata tashi ba, amma kullum sai ta yi shi. Ta ce, "Babu komai Hafiz, zan rinka yi mishi insha Allah." Yaya ta ce, "Ai wallahi idan baki kiyaye ni ba, wata rana sai na karya ki, banza mai kunnen kashi." Rabi'a ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri don Allah, kar ki buge ni." Yaya ta ce, "Munafuka, ke kullum a yi haƙuri, babu abin da kika iya sai cin abinci ki kwanta, wai ku masu farar fata." Libna ce sanye da doguwar riga fitat gawan fuskar nan ta sha mai kamar karuwa. Ta fito daga ɗakin. Yaya tana taunar cingon mayafinta a hannu, tana shafa mai wani turare mai shegen ƙarfi. Libna ta ce, "Wallahi yaya, zane ta ya kamata ki, ba wai ki zauna kina maimaita mata magana ɗaya ba." Libna ta, "Ni dai na yi nan." Yaya ta ce, "Yau kuma mama na ina za a yi ne?" Libna ta juyo ta ce, "Wai ke duk randa zan fita sai ki ce ina za ni. Dan salon kisa ai kin san inda nake zuwa, don haka na tafi." Yaya ta ce, "To sai kin dawo, ni ba sai kin zo kina gaya min babu shiga ba. Sai kin dawo, a dawo mana da kayan daɗi." Libna ta ce, "Su yaya kwaɗayi, ni dai na tafi." Rabi'a ta yi shiru tana kallon Libna har ta tafi, tana mai tsayuwar tausayawa rayuwar yar uwar tata. A ce mutum kullum sai ya wace ya wace, ina ga fati, ina ga gidan kawa. Rabi'a ta ce, "Allah Ubangiji ya shirya ki, Libna." Ina cikin wannan tunanin yaya ta ce, "Wai ni ba za ki ɗora girkin ba ne kika tsaya kina gulma uwar yan munafurci?" Da sauri na tashi na fara girki, na ɗora katuwar tukunya kamar ta gidan biki. Ina ta sauri kada lokacin makaranta yayi. Sai ga mama na ta dawo, na yi mata sanne da zuwa. Ta amsa ta shiga ɗakinta tana gintsa bakinta alamar ta gaji. Na kalli cikinta wanda ya fito sosai, cike da tausayin halin da take cikin, na ce, "Sannu mama, ya jikin?" Ta yi murmushi ta ce, "Da sauƙi mama na, sannu da aiki fa." Na ce, "Yauwa." Ta ce min, "Antinki tana gaishe ki." Na ce, "La, kin je gidan ne?" Ta ce, "I wallahi na je, ita ma ba ta jin daɗi ne." Na ce, "Wayyo, Allah ya ba ta lafiya." Mama na ta ce, "Amin." Suraj, Suraj, Momi ce ta dage take kiran shi. Hafiz ya fito daga sashinsa zai tafi aiki. Hafiz ya ce, "Lafiya Momi kike kiran Suraj haka?" Ta ce, "Hafiz, Suraj zai kashe ni da raina, na shiga uku na, ni dai anya ko ni na haifi yaron nan?" Hafiz ya ce, "Relax Momi, me ya faru ne?" Cike da tausayin mahaifiyar tashi. Momi ta ce, "Kwanan Suraj 7 baya gidan nan, gidan uwar." Suraj ne ya shigo ɗakin cikin riga da wando jeans and t-shirt, fari ne kal, dogo ne kakkaura. Har ya fi yayin shi kyau. Sai dai hali ne kwata-kwata ba shi da shi. Momi ta ce, "Wallahi Suraj ka shigo gidan nan sai na tsine maka." Momi ta ce, "Tunda kai ka zama mai kunnen kashi, so kake yi sai ka kashe ni sannan sai ka ji daɗi. To gwara ma in tsine maka in huta, ka bi duniya in san cewa duniya ka bi. Da maganar da kullum kake jawo min." Hafiz ya ce, "Mom, dan Allah ki yi haƙuri kin ji, kada ki yi mishi baki. Haƙurin da kika daɗe kina yi yanzu ma haka zaki yi, kuma addu'ar ki Suraj yake so, dan Allah." Momi ta share hawayenta ta ce, "Hakika na gode wa Allah da ya bani kai a matsayin ɗana. Hafiz, domin kai ɗaya ne tamkar ɗa dubu, kana da hankali da natsuwa. Allah Ubangiji ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin." Suraj ya kalli mahaifiyar tashi ya ce, "Haba Momi, saboda me zaki tsane ni ki so Hafiz? Idan har ɓaci ne ma waye ya kai shi shi da tunda ya je England shekara 8 sai yanzu ya dawo. Ya gama yawon shi zai zo yana miki wata ƙarya." Momi ce ta da ƙawa Suraj ta tsawatar da dukkaninsu, sai da suka tsorata sosai don ba ƙaramin ƙara ta yi ba. Ta ɗora da cewa, "Ka yi min shiru sha sha sha, an ce maka zuwa Turai shine yake lalata mutum. Daman sai dai idan ba mutumin kirki ba ne, kuma ka kuma wata magana akan ɗan uwanka sai ranka yayi mummunan ɓaci, sakare kawai, sha sha sha." Momi ta ja dogon tsaki tare da ɗaukar makullin motar ta fita. Daman yau tana da shari'a don Momi lauya ce mai adalci da mutunta mutane. Hafiz ma ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fita don yau tana da patient sosai a asibiti. Ya kalli ɗan uwan nashi ya ce, "Allah ya shirye ka, shirya ɗaya ba don kayi nisa baka jin kira." Malam Salisu ya kalli Rabi'a ta ce, "Ki yi haƙuri, komai yayi farko yana da ƙarshe. Ki bar wa Allah lamarinsa, ki ci gaba da addu'a kin ji." Na kalli ya Sayyidi Salisu na ce, "Na gode, Allah ya bar zumunci, amin." Nan muka ci gaba da hirar mu ta masoya, ina mai cike da kunya. Dan gani na ke yi dole ma in ji kunyar sa dan yana matsayin malami na. Muna cikin hirar mu yana ta sa ni abin dariya, tun nake mantawa da matsalar gidan mu matakar ina tare da ya Sayyadi. Sai galibina ta zo wucewa, ta ci wani shegen ɗinki, riga da siket, komai na jikinta ya fito sosai. Tana tafa tana taunar shingom, ji kake ƙararas kas, tana tafa tana girgiza kamar tsohuwar karuwa. Ta zo za ta wuce tana sanar ta buge ta wuce, sannan ta juyo ta kalle mu shekeke da wata munafukar dariya ta ce, "Sai ya Sayyadi manya, ashe kuma dai kun iya latsa yaran mutane a lungu, kai to gaskiya baka yi ba." Ya Sayyadi cikin fushi ya ce, "Ikon Allah, da ni da ke waye yayi kama da wanda ake latsewa? Ke ma kin san amsar ke ce, kuma duk sharrin ki sai dai ya kare akan ki, domin Allah baya bacci kuma Allah ya fi ki."
Libna ta ce, "Kai dan Allah matsa can, ka taba gani na da ƙato yana latse ni? Baka taba gani na ba. Duk munafincin ka kuma daga yau idan an ce ka dawo ƙofar gidan nan ba za ka dawo ba." Sai kuwa Libna ta fara kiran yaya yaya. Ina jin haka ciki na ya fara kulululu don tsoro da fargabar yaya. Dan na san yadda Libna ta iya sharri kamar tsohuwar karuwa. Sai ga yaya ta fito tana, "Lafiya ake kira na haka kamar an kama barawo?" Libna ta yi carabtar ce, "To ba gwanda barawo ba akan kwarto." Yaya ta ce, "Subhanallahi, me ya faru?" Libna ta ce, "Ya sayyadi na kama yana latsa shashashar yarinyar nan." Nan fa yaya ta janyo ni ta fara duka, ya sayyadi ya karɓe ni da kyar bai zarce ko ina da ni ba sai wajen police station. To wannan kenan. A ɗayan ɓangaren kuma Suraj ne zaune a ɗakin sai yana murƙusa ciwon ciki wanda ya zamar mai kamar al'ada, a kullum cikin shan magani yake. Amma shiru babu sauƙi, likitoci sun shaida mishi cewar yana da sha'awa ne sosai, shi yasa duk iskancin Suraj baya neman mata sai dai yayi ɗan romance. Sai da ya sha magani ciwon ya lafa mai, amma ya sha jiki sosai. Da ƙyar ya tashi ya brush ya wanka ya zauna cikin bathtub ɗin ya ɗauko tabar sai yana sha yana wanka. Ga TV a ɗakin yana kallon wani Nigerian film yana tuno da maganganun momin shi. Kullum da bakar maganar da za ta gaya mai, duk duniya babu abin da ya tsana a ce an faɗa mai mummunar magana. Amma kullum sai momin shi ta zage shi, shi kansa yana mamakin kansa da har yanzu bai daina halinsa ba. Rabi'atu kuwa tunda ya sayyadi ya ja hannunta take ta salati tana kiran sunan Ubangiji, saboda ta san yau kwananta ya kare matuƙar ta shiga hannun yaya. Ya sayyadi ya shigar da karar yaya akan tana duka na gardi wanda bai kamata a yi wa mace irin shi ba. 'Yan sandan suka ce a je a kirawo yaya a ji ta bakinta. Ko da aka kira ta kuka ta fasa tana cewa ta kama mu ne da ya sayyadi yana lalata ni a tsoro. Shi yasa dan kar a gane kafin a kawo shi ya kawo kanshi. Nan fa aka tambaye ni na shiru, babu abin da nake jin tsoron shi sai yaya, dan na san kwata-kwata bata da imani ko kaɗan. Don haka na shiru babu magana. Jin hakan yasa 'yan sandar gaskata maganar yaya suka ce a kama ya sayyadi a rufe shi. Ya sayyadi ya jiyo ya kalle ni ya kalli yaya ya ce shi sharri dan aiki ne. Matukar ka yi shi sai ya dawo kanka. Don haka ki je da halinki, ke kuma Rabi'atu da kika ji tsoro kika yi shiru ki sani ni ina tsirar da mutuncin ki ne. Don haka ki san me yake yi miki ciwo tun yanzu don wata ran ma siyar da ke za a yi. Maganar ya sayyadi ta tsaya min a raina, wata ran ma siyar da ke za a yi. To me yake nufi ne? Yana nufin yaya ce za ta siyar da ni, to ta yaya za su ta siyar da ni ba tare da na sani ba? Ina matuƙar tausayin kaina da ya sayyadi yana so na sosai, ni ma kuma ina son shi sosai. Daidai nan yaya ta ja hannuna muka tafi ina waiwayen ya sayyadi. Cikin dare na yi saurin gaske tashi sakamakon jiyo nishin mamana, na yi saurin tashi na je gaba ɗaya hankali na ya tashi. Na ce, "Sannu mama, daman baki da lafiya ne?" Cikin muryar wahaltuwa ta ce, "Rabi'atu, je ki kwanta, na samu sauƙi kin ji." Na ce, "To ina wayanta na je na kwanta?" Ina saka abubuwa iri-iri a cikin zuciyata. Cikin dare ciwon mama na ya ƙara tashi sosai. Rabi'atu ta yi saurin zuwa ta kira yaya, amma tana zuwa sai cewa ta ya ƙyale ta, ciwo ne na masu ciki, za ta samu lafiya. Maganar yaya ba ƙaramin ƙona min raina ta yi ba, don me yasa ba za a kai ta asibiti ba sai a cewar wai a bar ta ciwo ne na masu ciki? Duk yarinta ta ina jin ana faɗa cewa ba a barin masu ciki sakaka haka saboda komai zai iya faruwa da su. Na fashe da kukan tausayin mahaifiyata. Mama na mace ce mai haƙuri kawai da kai yafiya, sai ta ga abu kamar amma kamar bata gani ba. Na ce a fili, "Baiwar Allah kenan, Allah Ubangiji ya baki lafiya ya tashi kafaɗinki mama na." Kana shigowa gidan yadda ka san gidan dujar ko ta ina kiɗa ne yake tashi sosai. Hafiz da Momi suka kalli junansu, tabbas sun san babu wanda zai yi wannan abin a gidansu sai Suraj. Haka kawai idan 'yan iskancin sai ya tashi sai ya tara 'yan iska su yi ta rawa a gidan su yi maye son ransu. Momi kuwa cikin fushi ta yi hanyar ɓangaren Suraj. Hafiz ma yi bayanta cikin fushi da ƙunar rai. Suna shiga suka tsaya ta ganin abin da Suraj yake aikatawa. Hafiz ya ce, "Wa iyazu billah, me zan gani haka?" Suraj ne zaune akan tirisita da kwalbar giya a hannun shi. Ga wasu 'yan mata kai ka ce tsirara suke su biyu suna ta yi mai romance ta ko'ina babu ƙaƙƙautawa. Momi ko ta yi baya tana salati hannunta na kan bakinta, idanuwanta sun fito waje sosai alamun tsoro rututu akan fuskarta. Idanuwan tana zubar da kwalla, zuciyarta kuwa kamar za ta fashe don ƙuna da dana sanin haihuwar Suraj. Ba don kar ta yi ƙarya ba to da sai ta ce tabbas ba ita ce ta haifi Suraj ba. Amma ta san ta yi ƙarya don shi Suraj da ya tashi sai ya ɗauko kama da Ita sak kamar ta yi kaki, amma ya fi momin nashi kyau da kuma fari, sai rashin jikin shi da tsayin shi duk na baban shi ne. Ta yi luwu kamar za ta faɗa. Hafiz sai kukan kura ya riko mahaifiyar tasu, zuciyarsa na yi masa kuna sosai. Momi ta ce, "Hafiz, mutuwa zan yi, ba zan iya ci gaba da ganin Suraj yana cikin wannan hali ba. Yaya zan yi da shi ne? Ka bani shawara. Sanda na ɗora wa Suraj shine ya bata shi har yake ganin komai yayi daidai ne." Hafiz ya ce, "Momi, kada ki damu, tafi asibiti kawai don a duba lafiyar ki, kada hawan jini ya shige ki." Momi ta tashi da ƙyar suka shiga mota sai asibiti. Suna zuwa asibiti aka kwantar da ita sakamakon jininta da ya hawa, amma ba sosai ba. Ta sha wani magani mai saka bacci, nan da nan bacci ya gaba da ita. Hafiz ya riƙe hannunta yana kallon fuskar ta, hawaye yana zuba daga cikin idanuwansa. Tabbas kamar yadda momansa ta faɗa cewa ita ce ta lalata Suraj, to tabbas ita ɗin ce, saboda komai Suraj ya yi wa momi ba za ta taɓa tsawatar masa ba. Wai shi auta a yadda take ce masa kenan, shi yasa tun yana ƙaramin shi yake da abokai barkatai. Kuma momansu bata taɓa hana shi mu'amala da su ba har kuma abu ya lalace. Mahaifinsa Suraj kuwa tun suna ƙanana aka yi mishi kurciya ya bar garin, ba su ƙara jin labarin shi ba. Ko da a mafarki ne. Sun yi kukan rashin sa har suka gaji babu labarin shi, har suka haƙura suka bar wa Allah lamarin shi. Suraj kuwa ya ga yadda momin shi da yayansa Hafiz suka shiga, amma tun da yana cikin wani hali bai kula ba, sai ma ƙara kaimi da yayi akan abin da yake yi. Dan shi Suraj Allah ya ɗora mishi sha'awa mai ƙarfi sosai, shi yasa yake ɗan romance da su dan ya rage. Ko da Suraj ya tashi da safe ya wartsake da jillabiyar shi a jikin shi farakal, jikin nan kamar yayi wanka da turare. Gashi nan ya sha gyara sai kamshi da walƙiya yake yi, fatar nan tashi luwai-luwai kamar me, idanuwan shi kuwa irin mai sky blue ɗin nan ne. Yana da ilimin boko sosai, amma na islamiyya tun yana ƙaramin shi ya bar shi. Suraj yana isa ɗakin mahaifiyar tashi ya ga wayan, ya kira wannan ban Hafiz, yana ɗaga ya ce, "Bros, where is my mom?" Hafiz kamar ya ce ban sani ba sai ya ce, "Muna special hospital, ba ta da lafiya, an kwantar da ita." Suraj cikin tashin hankali ya ce, "Ga nan zuwa." Ya cilla wayar aljihu, ya yi wa motar shi ya fita da gudu daga gidan. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta.